Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa, babi na 56. To ko Maryam ce kaɗai a gidan yau kam ai ba za ta iya yin girki ba. In ta ga dama ta yi, in ba ta gani ba ta bari. Duk abin da take ganin kamar in ta yi ita ta yi wa, ta bari ba ita na yi wa aurena ba. Ban ji maganar Umman ba saboda muryar ta ba mai ƙarfi ba ce kamar tashi. Sai na ji shi yana cewa, "I Umma, dukansu nawa ne, na kuma yi alƙawarin yin adalci a tsakaninsu. To amma yana daga cikin adalcin ne a ce don na kwana a ɗakin amarya jiya, a ce yau ta fito ta yi wa mutanen gida girki?" Ban ji abin da ta ce ba na sake jin shi ya ce, "A'a Umma, ku yi haƙuri kar ku kore ta, na gaji da roƙon da ake yi mata. In dai alfarmar yi wa Maryam girki ne kar ta yi, ba na so." Assalamu alaikum. Wata sassanyar murya ce na ji ta yi sallama, na kuma ji daɗi, saboda na gane mai ita. A'a Ramatu ce. Umman ce ta faɗi hakan ta amsa i ta soma gaishe ta. Kafin na ji tana cewa, "Mubarak sannu kawu." Ya amsa tare da amsa gaisuwar da take yi mishi. Yaya su babanki da antin? Ta ce sun ce a gaishe ku. Ban san me ya gani ba na ji yana ce mata, ai tana bacci ne. Cikin ladabi ta ce mishi, ba ɗakin zan shiga ba, zan shiga kicin ne in ajiye kayan da na zo da shi. Ya ce mata to. Tana shiga kicin ɗin na ji motsin ruwa ya fara zuba a famfo. Na tabbatar za ta gyara wurin ne ta yi wanke-wanke. Inna yarinya ce da Yaya Dija ta yi wa tarbiyya iyawar iyawarta. Aka kuma yi dace ita ɗin mai ɗaukar tarbiyya ce. Tashi ne na shiga banɗaki na sake watsa ruwa a jikina. Na fito na zauna na yi shafa na kwalliya da wani lallausan leshi. Na sanya 'yan kunne da sarƙa na zinarin da ake yayi lokacin mai ludayi. Na yi matuƙar yin kyau. Ga kashi na fito tsaye a bakin kicin ɗin ta juyo ta kalle ni saboda motsin da ta ji. Cikin natsuwa ta soma gaishe ni, "Mama ina kwana?" Na ce mata lafiya inna, yaya su Abbacin? Ai da wai za su biyo ni, mamanmu ce ta hana su zuwa. To a kan me? Na yi tambayar daidai na shiga kicin ɗin na ɗauko kwalbar zaitun da cokali. Na ɗora kan ɗan ƙaramin tire saboda hangen Mubarak da na yi a falo. A miƙe kan doguwar kujera. A hankali na matsa kusa da shi na durƙusa cikin natsuwa na tambaye shi, kana bacci ne? Ya maza ya buɗe ido ya kalle ni, a'a ina jiran farkawarki ne. Sai dai kuma idanuwan nashi sun canza launi. Wataƙila bacci gami da gajiyar hidimar da aka yi, wataƙila damuwa ko ɓacin rai. Baki karya ba. Kai ka ci wani abu ne? A'a, na fara miƙa mishi robar ruwan Swan, ya ce a'a na sha ruwa. Na ce to ungo zaitun magani ne. Bai yi musu ba ya karɓa ya ci ƙwaya uku. Wai me za ki ci ne? Na ɗan yi murmushi kafin na ce mishi me yasa ka damu da yawa? A ɗakina fa nake maganar ta yi mishi daɗi. Ko kina a ɗakin ki ai ke ɗin baƙuwa ce Maryam. Ban amsa ba na miƙe na shiga kicin don na san ina da wasu abubuwan a ciki. Sai kawai na ci karo da kayan da inna ke cewa za ta ajiye. Sinasir ne da miyar taushe da ya ji kayan ciki a ciki da ƙashi. Na buɗe oven na sa kwanon farfesun kajin da tun jiya ta aiko min da shi ban samu na ci ba. Ga kuma gasassun kajin da shi Mubarak ɗin ya shigo da su, bai bar ni na taɓa su ba.
Nan da nan na kewaye shi da abubuwa iri-iri. Kasancewar kuma dama na riga na saba da cin abinci a gaban shi, sai kawai na zauna muna ci tare. Ga dukkan alamu kuma daɗi ne ya kama shi. Wataƙila ya ga alamar in ma so ake a takura shi kan abin da zan ci to zai iya samun sauƙi ta wurina, tunda zan iya kula da kaina. Kina nufin duk da baƙuntar da ke tare da ke za ki iya hidimominki? Cikin natsuwa na ce mishi mai zai hana? To yi min wani alƙawari mana Maryam. A hankali cikin natsuwa na tambaye shi kamar wanne fa? Tsare ni ya yi da idanuwan shi kafin ya ce mini, za ki bar ni in zauna lafiya? Za ki bar ni in samu natsuwa a tare da ke? Za ki bar ni in yi hukunci da duk wani abin da kika san nawa ne? Za ki taimake ni in fita daga matsaloli har ina cikinsu? Ban kalle shi ba na ce mishi, in har ka yi min bayanin yadda zan yi in yi maka hakan ina ganin kamar zan yi. Amma yadda ka yi min maganar a haka ai ba zan gane abin da zan yi ya zama daidai ba waɗannan abubuwan. Yana kallo na ya ce mini, ki taimake ni ki yarda in na saka ki aiki ki yi min shi hankalinki cikin sauƙi. Na ce mishi zan yi, saboda ba tare da na tsaya yin wani tunani ba, saboda Yaya Dija da sauran mutanen da suke ganin sun isa su gaya min in ji, sun yi ta gaya min cewar in ya hana ki ki bari, in ya saka ki ki yi. Shi aure da kike gani ba komai ba ne face ladabi da biyayya, sai kuwa mutuntawa. Na ce musu to, don haka hankalina a kwance na ce mishi, to kamar yadda su ma na gaya musu. Wanka ya yi ya tsalo wata irin kwalliya da zan iya cewa ban taɓa ganin ya yi kyau irin na ranar ba. Ya wuce can cikin ɗaki. Zo mana.
Na tashi na bi shi ina tunanin ya yi kiran ne don ina tare da Inna. Wannan hular da wannan wacce ya fi kamata in saka? Na ƙara kallo tsakanin hulunan duka biyu. Kafin in ce mishi wannan bai sake duba na ba, ya sanya wacce na ce ɗin. Me da me kike so a kawo miki? Na gane abin da yake nufi na ce ni fa na fi so in yi girki da kaina. Kina amarci kina girki? Ba a yin haka, abubuwa sai su yi miki yawa. Ki kwanta ki yi bacci ki huta. Na ce uhum, amma ai Inna tana nan, za ta yi min aiki. Bai sake magana ba, kuɗi ya cira ya ajiye a gefen madubi. Zan turo Isiyaku ki yi mishi lissafin abin da yake so a kawo miki. Na ce mishi to, a dawo lafiya. Ya ce Ubangiji ya sa ya fita. Kuɗin da ya ajiye ɗin masu yawa ne sosai. Har zuciyata tana tunanin mai zan saya da su haka. Ina zaune ina jiran zuwan Isiyaku cikin tunanin ko dai ban gan shi ba ne, ko kuma ya manta ya yi tafiyar shi. Sai ga Isiyakun ya shigo da manya-manyan ledoji a hannun shi. Kicin ya wuce ya ajiye su. Na ce mishi kai Isiyaku, ba ni ce mai girkin gidan ba, kai musu can. Ya ce a'a, nan ya ce in kawo waɗannan, ga nasu can a waje na ajiye musu. Inna na sa ta duba kaji ne da ƙoda, sai kayan ciki da kuma sauran abubuwan da zan nema. Ba tare da na tambaya a gidan ba. Na dawo na zauna ina tunanin a yanda zan yi da aiki irin wannan. Na sani da ban ce mishi zan yi ba, saboda dai ƙarfin hali kawai nake yi nake daurewa. Amma gaba ɗaya jikina ciwo yake yi. Sai ga Anty Kubura ta yi sallama ta shigo. Bayan na ji ta tana gaisawa da Rumasa'u a tsakar gida. Ina ganin ta na ji daɗi ya kama ni. Sannu da zuwa anty, sannu 'yar albarka. Ke dai ai daga gidan Hadiza nake, ina can sai ga mijinki ya je. Kunyar ambaton shi a matsayin mijina ya kama ni, saboda yanayin da take magana a kan nashi. Ya je ya kai mata fan 50 ya ce ta sallami duk wasu baƙi da suke nan, daga wurinta har zuwa gidan Baba. Ya kuma sake ba da jaka guda ya ce a sai miki abin da aka san zai yi miki amfani don ya taimake ki. Kin ce ba kya son komai. Kunyar Anty Kubura ta sake kama ni. Na sunkuyar da kaina ƙasa har na kasa ɗagowa. A to ina masu cewa ita tana aiki ne kawai, ke kina waje. Yanzu ai tun a wajen ana tare ne kawai ba komai ake yi ba. Shiru na yi ban iya ce mata komai ba. Ita ce ta sarrafa duka abubuwan da ta samu an kawo ɗin. Ta adana na adanawa, ta girka na girkawa. Irin kayan shan farfesu, ki sha romo sosai saboda kula da jikinki. Bayanin da take yi min bayan ta tsitsiye ni. Na ci na sha adadin da yake nema ya fi ƙarfin cikina. Ai gara ma da ta yi min haka. Mu kishiya wacce jin yunwa ce ba ta gana mana ba. Ga abin nan a wadace amma ba ta sarrafa shi ba balle ta baka. Sai ita da 'ya'yanta. Ta san hikimar da ta yi, ki kula da kanki na gaya miki. Ki ci gasasshen nama, ki sha farfesu, ki kuma hore kanki da yanda za ki ciyu ba kuma hanya a tafi ta bar Inna tana gyaran wajen. An idar da sallar azahar Mubarak ya shigo. Baba da Yaya Dija suna gaishe ki. Na je na yi musu bangajiyar biki. Na ce ina amsawa, ya ka baro su? Lafiya, ni zan kwanta ko za ki zo mu je tare? Na ce mm, na nuna mishi Inna da ke kicin. Bai yi magana ba ya wuce ya shiga ɗaki sai wajen 4 ya fito. Ran nan da daddare muna kwance a gadonmu gwanin daɗi. Yana manne da ni a jikin shi hira yake yi min. Yana ba ni labari. Ba ki sani ba Maryam. A hankali na tambaye shi mene ne? Cikin natsuwa ya ce min sai in rinƙa ganin tamkar a mafarki nake. Sai na gan ki a zahiri ko na ji ki a jikina sai in gane ba mafarki ba ne. Sai in tuna lokacin da Baba yake lallashi na, yana gaya min cewar in matarka ce za ka aure ta. Wani ai ba ya auren matar wani. Ashe ashe kuwa haka ɗin ne. A hankali cikin natsuwa na ce mishi Baban. Ya ce eh mana. An ce miki ni na iya irin wannan noƙe-noƙen ne irin naki. Kana son abu kana kaiwa kasuwa. In ban da na nuna mishi zahirin al'amarina, zai yi ta wannan zirga-zirga ne da ya rinƙa yi. Ke fa kina jin yadda nake ji ko na rinƙa ji. Gaya min gaskiya, sau nawa kika taɓa yin mafarkina? Ni ba na ƙarya Maryam, ba na kaiwa kwana 20 ban gan ni tare da ke ba a baccina. Har na rinƙa samun matsala da wankan da nake yi. Ban san dalilin shi ba. Na yi kamar in ce mishi ai ni ma ganin nake tamkar mafarkin nake yi. Sai na fasa na yi maza na ja bakina na tsuke. A hankali kuma sai na ce mishi to mu yi bacci mana yallaɓai, ko za ka samu ka ƙara wartsake gajiya. Kwanaki 3 a jere ni nake hidimomina, ni nake yin girkina babu fashi. Kuma kullum Yaya Dija za ta aiko min da abin karyawa mai daɗi.
Da gamsarwa. Inna za ta zo ta yi min duk ayyukan da suka dace, ta kuma taya ni hira, sai lokacin makaranta ta yi shiri ta tafi. In ta taso ma nan wurina za ta sake dawowa. Haka shi ma Isiyaku kullum zai kawo min cefane. Ran nan na cika kwana 4 cikin ɗaki ban fita ba saboda ajiyar Mubarak bai yarda mun yi irin wannan kwanciyar da muka yi a kwanaki biyun da suka biyo bayan daren angwancinmu ba. Ina jin sanda Inna ta shigo ta gama abin da za ta yi ta zo ta tsaya daga bakin ƙofa. Ta gaishe ni ta ce min za ta je makarantar allo ta dawo. Na ce mata to kin karya ne? Ta ce i. Na ce to sai kin dawo. Ina cikin hakan ne Mubarak ya sake shigowa ɗakin. Ko za ki zo mu je can wajen Rumasa'u mu karya? Kamar in ce mishi tuntuni ba ta kira ni karyawa ko cin abinci ba, sai yanzu da na riga na zama 'yar gari. Ban iya yin hakan ba na ja bakina kawai na yi shiru. Ya nemi wuri a bakin gadon ya zauna. Ba na so wata matsala ta taso a ce ta wurinki ne. Umma ta kira ni ta ce min wai an yi mata faɗa ta ji kuma za ta gyara kuskurenta. Don kar in yi musu da shi ya sa na tashi na ɗauki gyalena na yafa a kan doguwar rigar da ke jikina. Na bi bayan shi zuwa ɗakin nata. Na kalli zirga-zirgarta na gaishe ta. Kafin na nemi wuri na zauna a kan shimfiɗar da na samu na riga na zauna. To ki yi ki kawo mana ruwan zafin mana, ya yi magana saboda ganin ba ta gama kammala abubuwan ba. Ta ce to ta kawo ta ajiye. Ta je za ta zauna kaɗan ta rage ta hau kan cinyar shi, in banda ya yi hanzarin kawar da jikin shi. Ina jin nan ɗin ta zama, nan da nan na ji zuciyata ta yamutse. Wani ɓangare na ya rinƙa raya min cewar, so take ta nuna miki cewar nan ɗin wurin zamanta ne. Ƙoƙari mai yawa ne kafin na dawo da kaina ga natsuwar nan. Nan take kuma na yi ta tuna wa kaina da cewar matar shi ce, matar shi sai ce. A hankali na zuba ruwan zafi a kofi na tsoma Lipton a cikin na soma sha. Wani irin karyawa ne wannan Maryam? Kina nufin duk abubuwan da ke nan ba za ki ci komai ba sai ruwan Lipton? Daurewa ne in ban da haka da na yi mishi kuka. Na ɗago idanuwana domin in yi mishi magana, karaf suka haɗu da na Rumasa'u. Ita ma ni take kallo, ba kuma kallon daɗi ba ne. Wataƙila 'yar kulawar da ya nuna ne ba ta yi mata daɗi ba. Sai yau muka ga juna ido da ido daga ganin da na yi mata a asibiti da suka zo duba babana zuwa yau ɗin ta zabge sosai, sai dai in aka bar ni sai in ce ta fi kyau a hakan. Don da ta bar kanta ta ajiye teba mai yawa. A hankali na ce mishi, na manta ne na fito ban yi brush ɗin bakina ba, ko in je in yi in dawo. Har ya ce i ban san abin da ya tuna ba sai na ga ya miƙo min kwano guda ɗaya na karɓa. Na dawo na ajiye na shige banɗakina. Na kwanta cikin zuciyata ina tunanin ba zan sake yarda ya ɗora ni a kan cinyar shi ba. Wato dama shi ɗabi'ar shi kenan. To masu saurare, bari.